Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 18 ga watan Rajab, shekara ta 1442 bayan hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan uku, shekara ta 2021 miladiya. Idan ba manta ba, mun tsaya darasi na 98, za mu tashi darasi na 99, hadisi na 640 daidai. Muna cikin babin da yake magana akan babu zikirin khawarij wasu. Sannan mala yake mana magana akan, muna cikin kitabu zakka, kai kitab na 12 kenan. To za mu tashi hadisi Abu Sa'id al-Khudri. Mala ya ce an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri, shine Sa'ad ibn Malik ibn Sinan radiyallahu ta'ala an, qala, ya ce ba'atha Ali ibn Abi Talib ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-Yamani. Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, ya aika wa manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi min al-Yamani, daga Yaman. Ya aika masa bi zuhaibatin, da wata ‘yar, wato wata ‘yar wasu wani gwal kaɗan ko zinare wanda yake mara yawa, shine zuhaiba. Kaga azhab shine zinare ai, zuhaiba kuma zinaren da yake kankani mara yawa shine zuhaiba. Saboda an yi tasgirinsa, Anas a ce Unais, ko Abdu a ce Ubaidu. Su yi Balarabe in yana so ya sa baba da baba ƙarami kawai a sunan zai sa Anas da ƙaramin Anas, sai kuma sai sa Anas uku misali. To shine wannan. To sai ya ce ya aika bi zuhaibatin fi adimin maqruzin, ya aika wa Annabi alaihi salatu wassalam da wani zinari a cikin wata fata, jimammiyar fata, fatar da aka jemi. Walam tuhassal min turabiha, ba a goge zinarar daga cikin ƙasar da aka tunda daga ƙasa aka fito da shi, da ƙasa du a jikinsa, madararsa kenan. Ƙali ya ce fa qasamaha baina arba'ati nafari, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya raba wa tawaga mutum huɗu. Baina Uyainata bin Badrin, ya ba Uyaina dan Badru, wa Aqra bin Habis, sannan ya ba Aqra dan Habisu, wa Zaidul Khayl, da kuma Zaidul Khayl, wa Rabi' na hudun shine ya ce imma Alqama wa imma Amir bin Dufay. Yace yayi shakka kenan, shakkar rawi, ko dai Alqama aka bawa ko kuma Amir dan Dufay. Fa qala rajulun min ashabihi, sai wani daga cikin sahabbansa ya ce kunna nahnu ahaqqu bi hadha min haula, mu muka fi kowa cancanta da wannan abin da aka kawo fiye da waɗannan da aka bawa. Wani ya faɗi wannan, yana ganin sun fi kowa cancanta. Ƙala ya ce fa balaga zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, sai labari ya je wa Annabi alaihi salatu wasallam cewa ga abin da wasu suke faɗa, cewa Annabi ya yi rabo amma wasu suna zargin cewa su ya kamata a ba kuma ba a ba su ba. To da Annabi ya ji labari, fa ƙala sai ya ce ala ta'amanuni, shin ba za ku amince da ni ba ni wa ana aminu man fi sama, alhali ni ne amintaccen wanda yake sama. Wane mutum? Saboda haka ni ne amintaccen Allah Maɗaukakin sarki, amma ku ba ku aminta da ni ba. Ya atini khabaru sama'i sabahan wa masa, ya ce ni ne fa wahayi yake zuwa mun safa da yamma, labaran da suke sama ni suke zuwa wa safa da yamma. To kaga in ka lura da yanayin kalmar, ai za ga akwai Saboda annabi yana gaya musu ni da wahayi yake zo min safe da yamma, baya abu da ka kenan. Wa ma yatiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kaga kai da ni da kai mun babu aula kenan. Kai da wahayi baya zuwa ma dole ka samu irin wannan kalubalen ko? To sai ya ce, kale ya ce fa qama rajulun, sai wani mutum ya miƙe, ghairul ainain, mai mutsi mutsin ido, ɗan mutsi mutsi sun koma ciki da a ciki, mushriful wajnataini, mai manya manyan kumatu, nashi zuljabaha, mai babban goshi, kasul lihiya, ya tara gemu har batsai haka, irin za ga ko taje shi waye duka gashi nan ya dudunkule. Ka sai yadda suke su sai ga ya ma dudunkule, wasu ma sai su kitse shi. Ya yi wannan har batsai. Mahaluqur ra'asi, ya yi kwalkwabo. Wai wannan satin na ji sai da na dariya, wata mata tana complain akwai a wani shiri da Malam Ibrahim Khalil yake cewa da Allah ya ja hankalin mijinta, ta yi ta yi ya daina kwalkwal yaƙi. Wai ta wallahi ba ta son wannan kwalkwal ɗin. Shi ne abin da wai yana sauraron shirin nan, tunda yana sauraron shirin nan da Allah a ja hankalinsa wai ya daina kwalkwal. Shi ma sai da ya ta dariya. Saboda haka mahaluqur ra'as yayi kwalkwabo. Har shi ne a lokacin yake gaya mata, to ai ya ce ya kamata ya sani shi annabi alaihi salatu wasalam a rayuwarsa ba sau nawa ya aski gaba ɗaya. Idan ka ɗauko wannan saisayen da za ka ɗauko a hajjin ban kwana, askin da aka yi a hajjin ban kwana, umara da ya yi guda nawa? Hudu. Sai hajjin ban kwana guda ɗaya. Kwata-kwata kenan ka iya cewa askin da aka yi. Haka wasu malamai suke kawowa. Shine lokutan kawai da aka yi askin. Duk wannan lokutan da zaka ji an ce an raba gashi idan annabi ya aski, hajjira suke a samu ranar da za a yi domin raba gashi, rababin gashin ake. Da ɓangaren dama a raba wa wayannan, ɓangaren hagu na can kowa. Shine Ummu Salama ta ɓoye nata ba, idan mutum bai da lafiya aka a gaya mata sai ta jika gashin sai ta baka kasha sai ka warke. Banda gashin annabi ba gashin wanda za a yi wa haka a warke. Allah duk gashin wanda ka sha Ebola da coronavirus ka sha. Wane mutum? To saboda haka shine asar ɗinsa yake komai waraka ne, komai. To sai ya ce mushammirul iza, ya to ya ɗage izarinsa, ya ɗage kwarjallansa. Faƙala ya Rasulallah, sai ya ce ya ma'aikin Allah, ittaqillaha. Ka duba kalmar fa, ittaqillaha, kowa ya san ma'anar ta yi. To sai ya ce kale, ya ce wailak, ya ce kai canka, kai dai kai canka kuwa. Awalastu a haƙo ahlil ardi an yattaqi Allah, ba ni ne wanda ya fi kowa cancanta ya fi jin tsoron Allah a ban ƙasa ba? Annabi ya tambaye shi, duk duniya wa ya kamata ya fi tsoron Allah? Babu. Ko aya da kaji Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, tauna tsakuwa ake dan aya ta ji tsoro. Eh, tauna tsakuwa ake yi. Ƙala sai ya ce summa wallan rajulu, sai wannan mutumin da ya wannan magana ya juya ya ba da baya. Ƙala Khalid bin Walid, sai Khalid dan Walid ya ce, Saifullahi al-Maslul kenan. Sai ya ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ala adribu unuqahu, ba za ka bani dama in cire kansa ba? Wannan da ya zo yana gaya wa annabi magana haka. Shi sa za ku ga wa'annan bayan Allah ku su ne masu son annabi da gaske. Kwanaki karatunmu na satin da ya wuce na Laraba, ai na ba ku misalin Waki'u ibn Jarrah. Ka duba fa ga misali da yayi, kawai sarkin garin ya yanke ma hukuncin kisa. Malami rawi ne fa, ya ce ya yanke ma hukuncin kisa. Duk inda aka ga Waki'u a kashe shi. Wallahi sai da ya buya, babban malami ne, malamin Imamu Shafi'i ne, amma sai da ya kai matakin da ya daina fita. Har sai da ya kai ba sa shiri da Uyaina, Sufyanu bin Uyaina, sai da ya tura wani ya ce masa Je a nema alfarma, saboda shi kuma sarkin yana jin maganarsa. Ba sa ga maciji, amma da ya je ya ce sarkin Sufyan bin Uyayna yana zuwa ya ce sarkin, na ji labarin za ka yi wani abu, me faru? Ya ce kaza kaza. Ya ce ɗanyen kai za ka yi malami irin wannan za ka kashe? Wallahi da ƙir ya shawo kansa, ya ce to ya bar garin. Ya ce janibin annabi ba a taɓa shi. Haka ya ce ma ruwaya ya yi fa kawai, ruwaya ya yi, ya ce masa ba a taɓa janibin annabi, ya ce ya bar garin kawai, ba na san in ji sarkin. Ya ce na yadda na ɗau magana ka, amma ya bar mun gari. Aka zo aka tattara maka kaya, aka zuba a kan laftin raƙuminsa, aka ce ya bar garin, ya bar maka gaba ɗaya. Da ya je shi kuma yana zaune shekara da shekaru, abin ya dame shi. Ya ce yanzu garin annabinsa za a hana shi zuwa. Kawai wata ya ce wallahi sai ya aikin hajji. To da ya taho, da yake Allah gwani ne kuma sai ya ɗaura sa a hanya. Dan da ya dawo shi kuma sarkin yana ne yana regretin cewa ba abin da ya taɓa yi yake nadama a duniya irin ƙyalewa kiwo da ya maka bai kashe shi ba. Ka duba wata hikima ta Allah. To saboda haka ya tashi dawowa ya ce wallahi sai ya to ya lallabo a hanya, sai Allah ya ɗauransa kawai.
Allah ka ne.
Eh, saboda kaga da ya dawo sarkin nan yadda ya yi alwashi sai ya kashe shi. Sannan zai shiga tarihin cewa saboda ya taɓa janibin annabi aka kashe shi, ba za mu daina karanta haka ba. To wataƙila wanda irin ruwaya ɗin, wataƙila wata ran karatu ya zo a ji gurin, ba na son bayanin da ya faru a yanzu ne, ba na so. To sai ya ce sun mawallar Khalid bin Walid ya ce ba na cire masa kai ba. To irin wayannan fa su ne masu ƙaunar annabi ta gaske. Mutum ya zo a ce ma ya sallah na fula raka a 100 a rana, 300. Imam Ahmad raka 300 yake. Kai ba mu taɓa samun labarin kana raka a 12 a rana ba, amma za ka ɗau wanda ya yi raka 300 ka ce mutumin banza ne.
Inna lillahi wa inna
Allah ya sauke. Ƙala ya ce, oke, ƙala la, sai ya ce a'a, la'allahu an yakuna yusalli. Annabi ya ce a'a, kar ka kashe shi, wataƙila a ce yana sallah fa, ya kasance yana sallah. Fa qala Khalid, sai Khalid bin Walid sai ya ce wa kam min musallin yaqulu bi lisanihi ma laysa fi qalbihi. Ya ce ya Rasulullah, mutum nawa ne suke sallah suna faɗa akan harshensa abin da baya cikin zuciyarsu kuma nawa nawa ne? Ai suna da yawa. Kai shi ma Khalid ya fusata. Sai ya ce inni lam Umar an anquba quluban nas. Yace a ba umarce ne riƙa bincika, shine anquba. An gane ku, ai ufattish, ba umarce ne riƙa bincike wato na zukatan mutane ba. Wala ashqa budunahu, ya ce sannan kuma ba zan tsaga kirjinsu ba, ni ban tsaga kirjinsu ba. Kaga cikin su bi ma'ana sudurahum ko can shi sa asira aka zo biyawa sai a zo a gaya ma to mala'iku biyu wato sun tsaga fashaqqa badnahu ko yawa suka tsaga badnahu bi ma'ana sadrahu, suka tsaga kirjinsa. Thumma nazara ilaihi, sannan sai ya kalle shi, wa huwa muqaffil, muqaff alqafaqiya kenan ko, ya juya baya, ya ba da baya, shine muqaffil. Fa qala, sai ya ce innahu yakhruju min dhi'dhi hadha, ya ce ka sani cewa za a samu a tsatsan wannan, zai fitar a cikin tsatsansa shi wannan din qaumun yatluna kitaballahi radban, a tsatsansa za a samu wasu mutane da za su riƙa karanta ƙur'anin Allah madarasa ɗanyensa suna biyawa, shine radban, amma kuma la yujawizu hanajirahu, baya ƙetara maƙogwaronsu. Jam'i ne na hanjara, hanjaratu shine maƙogwaro, ko maƙogwaronsu wato ba sa samun ladan, iyakacinsa iya bakin kawai. Shi ne ai muke ta bawa alarammomi shawara, Idan Allah ya sa Allah ya baka dama ka haddace Alkur'ani, to ya ma babbar baiwa. To ya kamata ka sifanti da wasu sifat. Akwai wani littafi yanzu ya dan kwanta mu wanda zaka ga yana bayani ne akan sifatu hamilil Qur'an, yadda ya kamata Alaramma ya zama, a riƙa ganin da ka taho kawai a ganin tsuwa da an ce wani hafizi ne, a ce a zai aika, saboda nutsuwar kawai a ga ta bambanta. Ko da ƙaramin kana da ƙananan shekaru, kada ka riƙa shashanci irin na sauran matasa, domin wata baiwa da Allah ya ma mai girman gaske. Idan mutum yana wannan kuwa, ko shakka babu bai ɗauko salo irin na alarammomi ba. To kaga dan ya kauce wa wayannan da suke yanta kife, to sai aka ce suna karanta amma baya wuce makogoronsu kwata-kwata. To kaga hanyar da za a nake magana yanzu kuma dan manta shi ne, idan mutum ya tashi bayan ya haddace Alkur'ani yana ƙoƙarin bibiyarsa, to sai ya ƙoƙarin sanin ma'anarsa. Sanin ma'anar Alkur'ani yana taimakawa mutum kaga yana kwatanta biyayya gare shi, ƙoƙarin bibiyar ma'anarsa. To sannan sai ya ce yamruquna min addini, su wayannan mutanen ga sifar ta uku, za su riƙa fita daga addini, kama yamruqu sahmu min ramiya, kamar yadda wato kibiya take fita daga jikin kwari. Wa azunnuhu qala, ya ce ina tsammanin cewa la in adraktuhum,
Malam, cikin baka ne.
daga jikin baka ko oke kwari sai baka ko yawwa, to wajen ajiyar kenan dan gidan ko, to daga jikin baka.
Bari shi wajen ajiyewa ne.
To sai ya ce wa azunnuhu qala, ina tsammanin cewa la in adraktuhum, mai ruwaya ya ce annabi ya ce in na riske su la'aktulannahum qatla Thamud, sai na karkashe su irin yadda ake kashe samudawa. Annabi ya ce sai na karkashe su. Kaga idan ka duba littattafan tarihi ko littattafan da suka kawo suka yi magana akan alfirak, ai wasu za ga sun kawo ko Albidaya wan Nihaya ta Ibnu Kasir, za ka ga Sudayy bin Ajlan, Abu Umama ko Abu Umama Talbahili, ai wata ya taɓa zuwa ya ga zamanin Sayyidina Ali an karkashe su, an ɗebo kawunan wasu a ciki, aka ga yana kuka, an ga yana ta kuka, sai kuma sai yake cewa hum kilabu ahlin nari, su ne karnukan ‘yan wuta. Sai mamaki ya kama mutane, ya an ga kana kuka an ɗauka tausayi ne, kuma kana ce musu karnukan ‘yan wuta. Wannan maganar da kake faɗa ijtihadin ka ne ko yaya? Yace ai wannan magana ba zan ce wasu ‘yan wuta ba da ijtihadi. Yace na ji annabi ya faɗa ne ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, haka ya ce cewa ‘yan karnukan ‘yan wuta ne su kawarij, kilabu ahlin na, karnukan ‘yan wuta. To su ne dai irin wannan kisan da aka faɗa, to sai da aka yi musu zamanin Sayyidina Ali. Za mu ji nan gaba irin sufofinsu za su fito gaba ɗaya. Hadisi na 41, 641, ana Abi Sa'id al-Khudri, har yau shi ya rawaita. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa ya khruju fikum qaumun, wasu mutane za su fito daga cikin ku, tahqiruna salatakum ma'a salatihim, idan kuka ga suna sallah sai kun raina sallar ku akan tasu, wa siyamakum ma'a siyamihim, za ku raina azumin ku akan nasu. Ɗaya daga cikin abin da yasa Abu Umama ya ce ina jin tausayin su kenan, ya ce saboda in kaga ibadar su ɗauka za ka yi sun fi kowa bin Allah. Ai shi sa saboda zafin addinin su da zafin aƙidar su ya zamto ko al'ada mace take sai ta yi sallah. A aƙidar khawarij al'ada ba sai ta yi sallah. Shi sa in za ku iya tuna hadisin Bukhari Wata ta zo ta ce wa Nana Aisha, me yasa muke biyan sallah ba ma biyan, muke biyan azumi ba ma biyan sallah? Ko sai Nana Aisha ta ce a haruriyatin anti, ke ba kawarijiya ce? Shine harura, mutanen harura duk kawarijiya ne majoritin su. A haruriyatin anti, ke ba kawarijiya ce? Ta ce lastu bi haruriyatin walakin ni as'al, ni ba kawarijiya bace. Ta ce daga tambaya, saboda ta san su ne masu wannan ɗabi'ar cewa dan me yasa za a biya azumi ba za a biya sallah ba, ai sallah gaba take da azumi. Ita kuma na Aisha tana jin wannan, to sai ta ce ina ji yadda aka yi wa kawarijiya. Ta ce ita ba kawarijiya ba ce, tambaya ce kawai. To sai ta ce mata haka nasi ya nuna cewa za a yi sallah, za a biya azumi ba za a biya sallah ba. Shikenan sai ta gane. To saboda haka to kaga nan, to su a aƙidarsu idan mace tana sallah, idan tana al'ada sai ta yi sallah. Wa amalakum ma amalihim, idan ka auna aikinka da nasu sai ka raina naka, sai kai ba komai kake yi ba. Wa yaqra'una alqur'ana, sannan akwai karatun qur'ani, suna karanta alqur'ani amma la yujawizu hanajirahum, baya wuce bakoshinsu kwata kwata, baya wuce makoshinsu, shine la yujawizu hanajirahum. Sannan yamruquna min ad-din, suna fita daga addini, kama yamruqu samu min ar-ramiya, kamar yadda kibiya take fita daga jikin baka. Yanzuru fi nasli fala yara shay'an, inda mutum zai duba jikin wato ita kibiyar ba zai ga komai a jikinta ba. Bayan ya harbi wani abu, misali ya harbi mutum ko bishiya ko wani dabba, ta shiga ta kashe wannan dabbar ko zomo ko barewa, amma in ka ɗauko wannan kwari ɗan bakar, mai ake kiranta, kibiyar, ba za ka ga komai a jiki ba, yadda ka san yadda ka zaro ta daga cikin, ba ta shafo komai ba.
Ga yawo jini na wuce.
Ga yawa jini na wuce haka. To sai ya ce wa yanzuru filishi, ya duba jikin gashin da yake jikin wannan kibiyar. Kun san ai wanda ya kalli yanayin kibiyar, ai za ku ga wajen abubuwa nawa ne a jikin kibiyar da Laraba suke haɗa. Akwai ƙarfe, akwai sanda ko a jiki wani ɗan kata itace da suke sawa, sannan akwai kan itace, akwai wani ƙarfen steel da ya ƙara lankwasawa, sannan akwai gashi
Ba ta da haka.
ga fata. Eh, duka haka suke bi su yi da wannan kibiyar. To amma haka za ta zo fa duka wannan abubuwan da suke jiki, idan ta fita daga jikin dabba ko mutum, za a ɗauko a gaba ta laso komai ba. Kai kwa kasan shine ga yawo jini na wuce ɗin kenan, cewa duk makamin da zai iya shiga jikin wani abu ya fita haka, kaifinsa ya kai kaifi.
Kamar dai bullet.
Na?
Kamar dai bullet.
Kamar bullet shi ma haka yake, ba ne mutum. To saboda haka ya shiga ya fita. To sai ya ce wa yanzuru fil qidhi, to gashi ne yana ta fitar ma da su. Sannan ya duba sandan da yake jiki, fala yara shay'an, ba komai a jiki. Wa yanzuru fil rishi, sannan ya kalli gashin, fala yara shay'an, ba komai a jiki. Wa ya tamara fil fuq, har su riƙa musu cewa na wajen wucewar da yi, anya kuwa ya ma wuce ta jiki? Anya kuwa cewa da aka harba ba ta ya wuce ba, saboda tsabar saurinsa. Wannan fa misalin da ake cewa wajen fita daga, wato nan da nan za su fita daga addini kenan. Ɗaya daga cikin illolin da yake sa mutum ya kawarijanci shine kuma ya bauta wa Allah da jahilci. Shi ma yana janyo mutum ya faɗa karijiya cikin wannan aƙidar ta kawarijanci. Bauta Allah da jahilci tana janyowa. Sai ya ce wallahi duk da ban sani ba ba za a yi kaza ba. Ya fa jahala kansa da farko kuma wai ba za a yi kaza ba, ya ba da fatawa a karo na biyu, duk da dai ban sani ba kaza ne. To mutum zai iya faɗa, yana son ya bi Allah, Amma baya son zuwa makaranta, ba karatu, ba majalisi, baya ji, baya jiyarwa. To dole za a samu matsala. Me yasa za ku ga lokacin da Boko Haram ta zo, ai ta iya amfani da irin wayannan mutanen? Za ga mutum yana son addini, wataƙila kuma ya yi nisa a boko, sannan ga ƙwaƙwalwa, amma ba karatun addini. Yana jin cewa irin mutanen nan masu damuwa cewa an yi, ko lokacin da 'yan Brothers suka zo, ba da Allah ya kwato su ba, ai akwai wannan hamasa. Shi ma ga mutum ɗan boko mai san addini, kawai da an zo kawai wannan abubuwan, ga maganar revolution da aka yi ta yi, littattafai suka shigo daga Iran, to sai aka riƙa jan iyayenmu da yayyenmu suka yi ta shiga. Za ga wasu sun tafi a wannan, ba da Allah ya fusgo su ba, wannan hamasar ce. Wasu kuma a'a, da karatun nasu suka tafi, amma Allah ya taimaka ba a nisa ba suka gane akwai ƙura. Ai da yawansu abin da ya faru kenan, to wannan tafiyar fa akwai ƙura, domin malam yana ce yana cin kaji ya ba mu da dabino guda ɗaya. Haka suka riƙa yi mana. Ka je ka zauna da su malam Sabon Titi su baka labari, ko su Malam Ahmad Shu'aibu, a gaya ma ce mai horo da dabino, a yini guda a baka dabino ɗaya. In kai magana ce ittaqillaha. Kai, Allah ya kyauta. To wannan shine, mu je gaba. Kaga wannan hadisin, wato lallai wannan wata alama ce daga alamomin annabta. Mun fahimci haka, kuma annabi ya ba da labarin khawarij, kuma sai na Ali ya yi fama da su, sai na Usman suka fara wa tawaye, sai na Ali ko ya zo shi sai da ya yaƙe su, domin sai da suka kafurta shi. Za mu ji wanda suka fara kafurta ko sai na Ali. Dan Allah ka duba tabargaza, suka ce ya kafurta. Ka ji ba? Sannan abu na biyu, hatsarin jahilci, kuma mutum yana son addini ya zamto ya jahilci addini. Sannan da togewa akan ra'ayi, mutum ya maƙe akan wani ra'ayi. Sannan abu na uku, hadisi yana nusar da mu cewa lallai mu kiyaye wuce gona da iri a addini, guluwi da kuma tsanantawa a ibada. Abinda ba a sa ka ba shine at-tanaddu. An gane ko? Mutum ya tsananta a ibada, tanaddu'i kenan. Hadisi na gaba, 642, an Abi Sa'id al-Khudri Sa'ad ibn Malik ibn Sinan qala: bainama nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqsimu qasman. Wata rana muna gurin Annabi alaihi salatu wasalam, yana raba abin rabawa. Atahu Dhul Khuwaisara, kawai sai ga Dhul Khuwaisara ya zo mar, shine shugaban su, shine wannan mai magana, Abdullahi bin Dhul Khuwaisara at-Tamimi kenan, shine sunansa. Wasu kuma malamai suka ce a sunansa Hurqus ibn Zuhair, shine tushe, shine baban Kawarijawa duka, domin shine wanda Annabi ya nuna ya ce a tsatsansa za a samu zuwa ƴaƴansa da jikokinsa. Abin da zai baka mamaki, lokacin da aka yi bubbuɗe wasu garuruwa na Iraki fa har da shi. Dan wasu malamai suna kawo a tarihi cewa shi ya buɗe wata kasuwa da ake kira Suqul Ahwaz, shi ya buɗe ta. Domin ai da ɗalibin Mu'azu ɗan Jabal ne, a gaban Mu'azu ɗan Jabal ya haddace Qur'ani, a gabansa ya hadda. Mu'azu fa, wanda kun ga Mu'azu ɗan Jabal gaba ɗayan shekarunsa lokacin da ya bar duniya 34 ko da biyar, bai daɗe a duniya ba, da Annabi ya ce malamin al'umma, Annabi ya ce ku koyi ƙur'anin ku gurinsa, khudhul qur'ana min arba'a, ku koyi ƙur'ani a gurin mutum huɗu: Abdullahi bin Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, Mu'adh bin Jabal, Salim maula Abi Hudhaifa. Annabi ya yi mar ijaza cewa duk wanda ya koya alƙur'ani zai koya. To a gaban Mu'adh dan Jabal ya sauke alƙur'ani. Amma ka duba kaga wannan shi zai ƙara ma hoton cewa za a iya zuwa, misali za a iya hasali ma sai da ya shiga tawaga Sayyidina Ali.
Mutum zai iya zuwa ya zauna ya ji karatun ka ya ɗau wata aƙida daban. Ko? Zai iya, abu ne is possible, ya je ɗebo wasu abubuwan. Amma dai ba karantarwa ka bace, kowa ya san ba Mu'adh dan Jabal ne karantar da Zulkuwaisara wannan wuce gona da irin ba. Matsalar iya Qur'anin ya koya, bai koyi karatun ba. Da ya zo kawai ya zama alaran ma sai ya ɗauka ya gama sai ya tafiyarsa. Kaga ai yadda ake in ka zama alaran ma ka ɗau matakin farko sai a koyi mai tafsiri, kamar yadda su Mujahid suka yi a gaban Ibn Abbas, sai da ya koyi tafsiri sau uku daga Fatiha zuwa Nasi ya je ya dawo haka. Shi sa ana maganar tabi'ai sai an ce Mujahid Ibn Jabra. Shi sa ko musu aka ɗauka ta Ibn Abbas ta ‘yan Maka kai malaman Maka za ga hadda shi a ciki. To bara mu ji. To kaga wannan shine daga baya ya zo ya haɗe da Khawarij. Duk yaƙoƙin da Sayyidina Ali yana tawagasa ya zo ya haɗe da Khawarij, sannan kuma da ƙarshe ma da aka tashi kashe ‘yan Khawarij ɗin yana cikin wanda aka kashe, kuma annabi ya ce su ne karnukan ‘yan wuta. Allah ya kiyaye mu ya tsare imanin. To sai ya ce wa huwa rajulun min Bani Tamimi, wani mutum ne daga kabilar Banu Tamim. Faƙala ya Rasulallah aidin, ya ce ya ma'aikin Allah ai daidai, ka yi adalci. Faƙala sai ya ce wailak, annabi ya ce kai canka. Wa man ya'dil idza lam a'dil, waye zai adalci idan ni ban ba? Qad khifta wa khasirta, kaga dai abu ya ce ka taɓe ka yi asara. Annabi ya gaya mar ai ya taɓe ya asara kuwa, dole a kawarija za a kashe shi. Annabi ya ce ka taɓe ka yi asara. In lam akun a'dil, in har ni ban yi adalci ba to wa zai yi? Fa qala Umar ya Rasulullah, sai da Umar ya ce ya ma'aikin Allah idan li fihi, ba ni izini a kansa, fa adribu unuqahu, in cire mawuya. Fa qala sai annabi ya ce da'uhu, annabi ya ce rabu da shi, fa inna lahu ashaban yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim. Yana da almajirai da za su zo nan gaba, idan ka ga sallarsu sai ka raina taku akan tasu. Wa siyamahu ma'a siyamihim, da azumin su tare da nasu. Yaqra'una alquran, suna karanta alqur'ani, la yujawizu taraqihim taraqiyahum, baya wuce makosansu. Yamruquna min ad-din, suna ficewa daga addini, kama yamruqu sahmu min ar-ramiya, kama yadda kibiya take fita daga jikin baka. Allah ya kiyaye mu. To sai ya ce yunzaru ila naslihi, za a duba jikin wannan kibiyar tasa, fala yujadu fihi shay'un, ba za a ga komai a jiki ba bayan ya harba. Thumma yunzaru ila risafihi, ya ce sannan a duba kan saman kibiyar, wannan lankwasar ta sama, fala yujadu fihi shay'un, shi ma ba za a ga komai a jiki ba. Thumma yunzaru ila nadihi wa huwa qidhuhu, ya ce sannan a duba sandar, shine qidhuhu, nadiyu qidhu shine sanda, wannan karan da yake jikin karfan, shi ma ba komai a jiki, ba jini, ba ruwa, ba danshi. Wane mutum, wane mutum. Sai ya ce thumma yunzaru ila qudhabihi, sannan a duba al-qudhab shine arish, sannan a duba jikin gashin, shi ma fala yujadu fihi shay'un, ba za a ga komai a jiki ba. Qad sabaqa al-farsa wa dama min bayni farsin wa daman khalisan sa'igan. Kaga ya ratsa yanzu da aka harba kibiyar ta bula tumbi da jini, amma babu wannan tumbin, ba jini a jiki. Wane mutum, ga yawa jini na wuce.
Ya shiga addini ya fita
Ya fita bai fita da komai ba. Kaga barakallahu fika yalla bai, cewa ya shiga addini ya fita bai fita da komai ba. Eh, ko da ƙwayar zarra, yadda ya shiga haka ya fito. Allah ya kiyaye mu. Shi yasa wallahi ko yadda annabi yake cewa za a wayi gari da imani mutum ya mata babu, Kai ta roƙon Allah, Allah ya tsare ma imaninka. Wannan 'yan guguwar da kake gani suna ta zuwa, duk karatun malami in ka je gabansa ka gaba baya nusar da kai Allah, ka haƙura kawai ka nemi wani wanda yake sa'an kama, wanda yake iya abin da zai iya koya ma iya shi kaɗai ya sani, wallahi gwara ka zauna a nan. Saboda ƙa'ida a gurin magabata shine duba waye zai ɗora ka a hanyar Allah. Hakan Imam Malik Aliya ta yi masa rahimahallahu, Allah ya mata rahama, mahaifiyarsa da ta tashi yana maraya, abin da ta fara yi masa kenan. Sai da ta riƙa yawo a cikin unguwa ta ga wanda malami ya dace in kai wa ɗana. Sai ta je ta ga Rabi'atu Ra'ayi, cewa wannan bawan Allah ya cancanta, saboda sai karatu kawai ta zai ta wuce, yau ta wuce ta makaranta tana ta duba, sai da ta ga makaranta shi ta ce wannan ɗabi'unsa ya kamata a koya. Sai ta kai shi ta ce akara makalla wannan kawo shi ne so ne ke koyi ɗabi'unka. Da Imam Malik ya je gabansa fa ya koyi karatu mai yawa, amma ɗabi'un sun ma tasiri a rayuwa sosai sosai kuwa. Eh, kyakkyawar uwa kam ta ba shi cikakkiyar tarbiyya. Haka Imam Malik duk inda ya taso yanzu da an faɗi Imam Malik, in dai mutumin kirki ne kai sai ka ji daɗi. Malik ibn Anas. To kaga ya shiga addini ya fita ba komai. To sai annabi ya ce qad sabaqa wa ayatuhum, to ga alamomin rajulun, alamomin su ay alamatuhum, rajulun aswad, wani mutum ne baki, ihda adudaihi, ɗaya daga cikin dantsansa, dantsi mithlu sadil mar'a, yadda ka san maman mace, dantsansa ba na hannu kamar maman mace, aw mithlul bad'ati, ko kuma ka ce kamar wata tsoka ce da wato tadardaru, ai ta taharrak shine tadardaru, wadda take motsawa, an gane ko, tarajraju taji'u wa tadhhabu kenan, shine tadardaru, tarajraju taji'u wa tadhhab. Idan mutum yana da nama da yawa a jikinsa, za ga yana motsawa ko yawa, tune shine tadardaru, ai ta taharrak, tana motsawa, taji'u wa tadhhab, kaga ya je ya dawo, haka naman jikin dantsan yake, dantsansa. Sannan wa yakhrujuna ala hini furqatin minan nas, lokacin da za su fito su yawa, lokacin da za a samu rabuwa ta mutane. Yaushe annabi yake nufi? Shine lokacin da aka sami wato saɓani tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya. A lokacin suka kawarija suka gaba ɗaya suka fito suka ce gaba ɗaya sun kafirta, suka dawo suka yi tasu tawagar, suka ce Sayyidina Ali ya zama arni, shi ma Muawiya haka. Shi Sayyidina Ali saboda yana hukunci da ba na Allah ba, wai Sayyidina Ali za ka kalla wai ka ce baya hukunci da, wai baya aiki da Qur'ani. Har da jamar aya wani a cikin kawarijayin ya zo ya jamar aya, har wani baiti da suka yi na riƙe shi na dan manta shi yanzu, ya zo ya ja aya ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbadanna amaluka. Wai Sayyidina Ali ke ja wannan ayar cewa saboda haka Sayyidina Ali ya kafirta kawai. Sayyidina Ali ya ce ni kake ja yanzu wannan ayar ni? Shi yana sahabin Annabi alaihi salatu wasalam, kai kuma da tabi'i ne na baya. To bara mu ji, kafin mu ji alamominsu, bara mu karasa hadisin. Sai ya ce to a lokacin za su fito, kala Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kara masa yadda ya ce fa ashhadu anni sami'tu hadha al-hadith min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace na shaida cewa lallai na ji wannan hadisin daga Annabi alaihi salatu wasalam, na tabbatar da haka. Sai ya ce wa ashhadu anna Ali bin Abi Talib qatalahu, kuma na shaida Sayyidina Ali shi da ya yaƙe su. Wa ana ma'ahu, Abu Sa'id al-Khudri ya ce ina tare da Sayyidina Ali lokacin da aka yaƙe su. Fa amara bi dhalika rajuli, annabi ya ce a nemo wannan mutumin mai wacce sifar. Faltumisa, aka yi ta neman sa, fa utiya bihi, aka zo da shi. Hatta nazartu ilaihi, Abu Sa'id al-Khudri ya ce na kare makallo ala na'atin nabi sallallahu alaihi wasallam alladhina ataw, ya ce wallahi Duk sifofin da annabi ya faɗa a kansa sai da suka tabbata, duk na gansu. Duka waɗannan sifofin, cewa hannunsa a manne haka ya janye, sannan kuma ya cika da nama kamar maman mace, sannan idanunsa mutsi-mutsi sun koma ciki, sannan kansa ya yi kwalkwabo, sannan gashi kamar baka fata. Haka ya ce sifofin gaba ɗaya sai da na gani a kansa. To kun ga wannan alamomin kawarij kenan, waɗansu da muka ji daga ciki. Daga cikin alamominsu, kaga da suka ja sai na alwatan ayat ta cikin suratul Rum, suratul Zumar ko, walaqad uhiya ilayka. To shi kuma sai ya ce kazalika yadba'u Allahu ala qulubil ladina la ya'lamun. Ya kawo ƙarshen suratul Nur, Rum. Yace kama haka ne Allah madaukakin sarki yake shafe zukatan waɗanda ba su sani ba. Yace fasbir inna wa'adallahi haqqun wala yastakhifannaka alladhina la yuqinuna. Ko shi kuma raddin da yake nan, ya ce fasbir, ai Allah ya ce kai haƙuri, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne, shine na wannan mai din kawarijan da za su fito. Wala yastakhifannaka istikhfaf, fastakhaffa qaumahu, ya wawuntar da mabiyansa, duk suka bi shi akan wautar da yake. To shine wala yastakhifannaka alladhina la yuqinu, kada waɗanda wato ba su sakankance da lamarin Allah ba su tafi da hankalinka. Kun ga wannan sifar ce ta gaba. Sannan daga cikin sifofinsu shine suna kafirta duk mutumin da ya kabira. Dan kawarij idan mutum aka kama mutum yayi zina, za su kawo shi a cire makai. Idan aka kama shi yayi ƙarya, za su kawo shi a yanka shi. Kwarai kuwa, duk wani abu da ka sani ana kira kabira, in dai mutum ya aka kama shi kawarija, kawo shi ake yanka shi. Shi yasa ya ko wanda yake biya ana cewa yan ISIS, wannan ISIS din kawarijinci zalla, saboda su ne koyaya. A'a, ai ba ma'asumai ba ne mu, dama akwai wato laifuffuka wanda za a riƙe. Amma wallahi a gurin kawari duk wanda ya taba ƙarya ko ka tuba Allah ba zai karɓa ba. Me dalilin suka ce wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu, to ba sai ku bari sai ya je kiyamar ba, tunda dai khalidan fiha wa lahu azabun muhin, suka ce su ne. Saboda haka da wannan suka fake. Sannan aqidar khawarij alamomin su shine suna da ba wani malami sai nasu. Eh, duk abin da zaka zo ka faɗa, duk gaskiyar ka za su ce ƙarya kake, kowaye kai. Wannan aqida ce ta khawarij, gaskiya duk inda ta zo karɓa ake, shine aqidar musulunci. Sannan alamar su ta gaba shine suna halatta haram. Me yasa na faɗi wannan? Saboda sun halatta kisan Sayyidina Usman. Kafin su kashe Sayyidina Usman, wannan ƴan tawayen da suka haura ma gida, yana azumi fa, yana azumi yana karatun Alkur'ani, suka yi haura sun hana yi fita sallah kwana da kwanaki, ko jam'i baya zuwa. Yace bayan Allah, ni fa ni sirkin annabi ne. Suka ce mun sani. Ni ne annabi ya bani ƴaƴansa biyu, da ya bani Ruqayya ta rasu, ya bani Ummu Kulsum. Suka ce wallahi mun sani. Ni ne na uku a cikin halifofin annabi alaihi salatu wassalam. Suka ce shi ma mun sani. Ni ne wanda annabi ya ce wa zai sai bi'ir Rumman, aljanna ta tabbata a gare shi. Ya ce ni na siya. Suka ce mun sani. Ya yi ta musu lissafi, wallahi duk sun sani kawai.
Ba jahilci.
Ai suka ce duk mun sani.
Ba jahilce shi ba.
Haka suka ɗau makami suka datsa masa, suka sari kansa, har sai da ya kai matakin da jini ya riƙa zuba, sai da ya fallatsa a jikin ƙur'anin da yake biya, akwai musafi a gabansa, ya zai ya fallatsa akan daidai fa sayfikahumullah wa huwa samiul alim. Shine malam mai tafsira yake cewa da hau ko da hau bi ashmadi unwani sujud bihi yuqaddi'u al-layla tasbihan wa qur'ana.
To kafin nan dama da safe ya ce wa matarsa, ya ce da ita, yau na yi mafarki kuwa. Ya ce yau na yi mafarki cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce mun zo mu sha ruwa tare. Yana azumi kuwa, shan ruwan tare suka yi, domin ba kafin shan ruwa sun yanka shi. Yake gaya matarsa ya ce yau na yi mafarki da Annabi alaihi salatu wasalam cewa tare za mu sha ruwa, yana azumi, ranar ya ɗau azumin nafila. Haka kuma ta faru. Ok, wannan ce ai. To kaga wannan duk alamominsu ne. Sai na Usman abin da suka yi masa kenan. Kuma kun san wani abu, halatta haram din sai da suka kwashe kayansa gaba ɗaya, kofi ba a bari a gidan Sayyidina Usman ba, ganima wai. Wallahi wai ganima. Bayan an kashe shi aka riƙa shiga kofi, wallahi ba su bari ba kofi. Ka karanta Albidaya wan Nihaya, ko ka ɗauko littafin Shaharistani da yayi akan Almilal wan Nihal, ka ji sifofin kawarij, ko ka karanta littafin Alfisal fil Milal, wato fil Ahwa'i na Ibn Hazm, fil Milal wal Ahwa, Alfisal sunan littafin na Ibn Hazm, shi ma ka karanta, ya kawo akan firak ne, ka ga irin tabargazar wayannan mutanen. Amma inda zaka sha labari ka zubar da hawaye sai Bidaya wan Nihaya. Sannan kuma a sifofinsa Annabi ya gaya mana hadisin gaba za mu ji, suna da ƙananan shekaru, sannan suna zagin shugabanni akan mimbari. Kowaye ke za su tsitsine ma, ba nasiha ba, ba za a yi ma nasiha ba, sai a zazzage ka kawai. To bara mu je. To wannan shine. Sai mala ya ce babu tahridi ala qatl al khawarij, babun da yake magana kan kwadaitarwa dangane da kashe khawarijawa. Ana Ali radiyallahu anhu qala idza haddathtukum an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, idan nazantar da ku dangane da Annabi alaihi salatu wasalam, nace Annabi ya ce, ko idan zan zantar da ku, fala an akhira min sama, in fado daga sama, habbu ilayya min an akdhiba alayhi, shi yafi soyuwa a gare ni da annabi ƙarya. Yace daga sama a sako shi ya fado, shi yafi soyuwa a gare shi da ya ce Annabi ya ce alhali bai ce ba. Wa idza haddathtukum fi ma baini wa bainakum, amma idan zan zantar da ku tsakanina da ku, fa innal harba kada'a ko khuda'a, akwai luga guda biyu, kada'a ko kuda'a, har wasu na cewa khida'a ma, domin shi yaƙi ɗan yaudara ne. Sabitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, domin na ji Annabi yana cewa ya ti fi akhir zamani qaumun, a ƙarshen zamani za a samu wasu mutane yamruquna, na'am, hudatha'ul asnan, masu ƙananan shekaru, shine hudatha'ul asnan, masu ƙananan shekaru. Kaga wata sifar ma, sufahaul ahlam, masu rangwama hankali, ba su da hankali. Yaquluna min khairi qawlil bariya, in sun tashi magana zaka ga da aya, sai mutum ya kafa ma hujja da aya ko da ba a mahallin ta take ba. Kwarai kuwa, qawlu khairil bariya, qawlul bariya, kaga zancen Allah zai gaya ba, amma shi kansa bai san me sababin nuzul ɗinta ba, bai san kawai. Yamruquna min al-islam, haka ruwayar Muslim ta riƙa nuna, suna fita daga musulunci kama yamruqu sahmu min ar-ramiya. Kaga a nan sifofi huɗu muka faɗa a wannan hadisin kawai, kamar yadda kibiya take fita daga wato jikin baka. La yujawizu imanuhum hanajirahum, imanin su baya wuce makogoron su. Fa aina ma laqitumuhum, duk inda kuka gansu, faqtuluhum, ku karkashe su. Fa inna qatlahum ajr, domin kashe su lada ne, liman qatalahum yawmal qiyama, duk wanda ya kashe su ranar alkiyama Allah zai ba shi lada. To wannan shine so ne dawa mu je ɓangaren sadaka, mu tsaya a nan. Babun alkhawarij sharrul khalqi wal khaliqa, wato khawarija su ne mafi sharrin Halitta gaba ɗaya. An Sahal bin Hunayf an Yusayr bin Amr qala qultu li Sahal bin Hunayf hal sami'ta an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu fil khawarij shay'an? Shin kaji annabi yana ya faɗi wani abu akan khawarijawa? Qala ya ce sami'tuhu yaqul, tabbas na ji shi yana cewa wa ahwa bi yadihi qibala al-iraq, sai juyar da ya nuna hannunsa yana mai fuskantar Iraki. Yace ya khruju minhu qaumun yaqra'una al-qur'an, ya ce daga wannan garin za a samu wasu mutane za su fito suna karanta Qur'ani, la yujawizu taraqihim taraqihum, baya wuce makoshin su, yamruquna min al-islam, za su riƙa fita daga musulunci, muruqa sahmi min al-rabiya, kamar yadda kibiya take fita daga cikin wato baka. An zo gurin. To kaga shine karatun gaba ɗaya a nan aka sake shi. To nan shine tunda zaka nuna mun lokaci yayi, sati mai zuwa kamar za mu karasa kitab ɗin, zai yi karasa kitabun zaka insha Allah. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Na'am. Gaskiya ne. Wannan bayanin tambayar da yake cewa za ka ga hadisi na 640, 639, in ka duba wannan za ga akwai ziyada a wannan, a wancan ziyada. Ko shine ai muke yawan ba da misali, mu ce ta mora sai suke ya ci karo. Ina yawan faɗan wannan. To irin wannan hadisin ne sai na ba da, ina yawan ba da misali. Sai muka je Shoprite da ni da Huzaifa da Abdulhalim da matar gidan. Sai kuka haɗu Mala Aliyu. Sai Huzaifa ya ce ma, kawu, jiya na je Shoprite. Kawai gobe bayan kwana biyu da kuka haɗu sai ya ce, jiya na je Shoprite ni da Abdulhalim. Ka fahimta? Ana nan sai kuma ce ma, jiya na je ran nan mun je Shoprite ni da Abdulhalim da Abba. Ran nan kuma sai ya ƙara ma har da ummansa. Akwai ƙarya a ciki? Shine ziyadatul hadith. Shine ziyada. Shine kawai gaskiya. Sai ta biyun da larabci aka yi ta gaba ɗaya. A to ai shikenan amsa ta fita abin da ya faɗa. Cewa wai ya faɗi wayannan fi auqatin mukhtalifa ne? A'a. Shine abin da za a faɗa yanzu kawai sai kowa idan ya je ba da ruwaya iya ƙwaƙwalwarsa ko iya abin da ya tuno sai ya faɗa gabar. Ana na wata ran da ya tuno sai ya cika labarin. Shine kawai. Allah ya datar da mu. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa. Na'am. Ok, juma'a aka mai aka tabbatar da ita. To akwai invitation guda biyu. Na farko akwai yayin injiniya CD Mala Aliyu. Za a ɗaura aurensa injiniya CD Salahuddin Muhammad da kuma Rukayya Rabiu Abdullahi Fage Ummi, wanda za a yi shi ranar Asabar ɗin nan mai zuwa 22 ga watan Rajab, 6 ga watan Mars, ƙarfe 11 na safe a masallacin Umar bin Khattab wanda yake kusa da mu nan. Sannan kuma za a yi lacca ta wannan dai auren a wannan masallacin insha Allah ta'ala. Akwai babban malaminmu Malam Ardo da ya koma Gombe, da Malam Awal Abdallah Garan Gamawa, sannan kuma akwai Malam Muhammad Gali Hannafi, sannan da ni kuma za mu yi lakta a nan ta wannan auren ranar Juma'a magrib zuwa isha insha Allah. Sannan a ranar Asabar ɗin da ya har yau akwai ɗaurin auren Malam Ahmad Muhammad Kaugama, shi ma yana zuwa da shi da mahaifinsa duk suna zuwa karatun nan sosai. An fi ce masa Abba, yawanci Abba ake ce masa, amma ba wannan Abba ba. Yawa, eh. To za a yi ɗaura aurensa shi ma a ranar da 6 ga wata, ƙarfe 11 kuma a masallacin Alhaji Bashir Tofa. 11 ne shi ne ƙarashin bayani. Shi ma za a ɗaura aurensa da Sadiya Tijjani Labaran Ɗabbata. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya agaza musu, ya ba su ikon riƙe iyalinsu.
Muna roƙon Ubangiji da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Kamar yadda aka tsara lakcar, insha Allah ta'ala awa 1 ake so a yi, kamar yadda ake karatu, cewa daga magrib zuwa isha insha Allah. Muna roƙon Ubangiji maɗaukakin sarki da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya ba su zaman lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu na 'yan baya da 'yan gaba. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Muna roƙo Ubangiji da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Ƙasar mu Allah ya zauna da ita lafiya. Masu neman ƙasar mu da matsala da tashin hankali, Allah ka maganta mana. Matasa musulmi maza da mata, Allah ka shirya mana su, Allah ka dawo da su kan hanya madaidaiciya. Ya Ubangiji, dan isar ka da sunayenka kyawawa, Allah ka shirya ɗabi'unmu. Muna roƙon Ubangiji da sunayensa kyawawa, marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka inganta lafiyarmu. Allahumma aminna fi awdanina wa aslih himmatana wa la umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. Akwai matar Alhaji Balarabe Yazid wanda yake zuwa karatunmu na Zera, ya san Alhaji Balarabe Yazid, ita ma Allah ya mata rasuwa, ko ɗanta da yana Ingila, shi ma yana yawan zuwa karatu nan, ma injiniya Anas. To Allah ya mata rasuwa yau, aka kai ta da safe ƙarfe 10. To muna roƙon Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya yafe mata, su kuma iyalai da ƴan uwanta Allah ya ba su haƙuri da juriya. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda muka faɗa, mun zo gaba a karatunmu na gobe.